Wannan lambar da muka ba da ita ce muka ce MTN din za a riƙa kiranta daga ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma. Ita kuma wannan Zain din za a kira ta tun daga ƙarfe 10 na safe har zuwa ƙarfe 9 na dare. Amma in ƙarin bayani kake so abin da ya shafi Tilawa TV, sai ka yi haƙuri ka kira MTN. Da kuma magani kake so wanda aka haɗa za ka siya, sai ka kira ita wannan Zain ɗin, za kuma a tura maka magani duk inda kake, an dai a wannan duniyar ne, in dai abin hawa na zuwa. Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da lafiyar jikunan mu. Mun yi babban kuskure wallahi. Akwai wasu bidiyoyi da muka saki wajen guda uku, muka sa wata lamba, muka ce lambar da za a riƙa kira tun daga ƙarfe 10 na safe har ƙarfe 9 na dare. Wallahi kuskure wajen editing, maimakon a sa lambar da ya kamata ba a sa ba, sai aka sa wata. To da Allah a daina kiran wannan lambar. Duk wanda ya ji, da Allah ya gaya ma wani. Wannan lamba da muka sa ta Zain wadda take farawa da 0808, to da Allah a daina amfani da ita. Wadda take farawa, sorry, afwan, 08086384230, da Allah a daina kiranta. Ta wani bawan Allah ce, shi ma mun kira shi mun bashi haƙuri, kuskure ne aka samu. So za mu ba da lambar da za a raka kira insha Allahu, a wadda za ta maye waccan. Wala kuskure ne. A game da abin da ya shafi dai matsalar kusan dukkanin al'umma da suke rayuwa da gidaje, shine matsala ta ciwon sanyi. Mun faɗa mun ce sanyi gaba ɗaya umum ne: akwai infection, akwai gonorrhea, akwai staphylococcus, akwai waye, akwai amosani na kai, akwai ƙaiƙayin ido, akwai ƙaiƙayin makoshi, ƙaiƙayin jiki, duka sanyi ne. To wannan za mu magana dai alamomin sanyi, infection da ke alamominsa na jikin mata, da kuma maganin da za su haɗa su yi amfani da shi. Na farko, babban alamar da mace za ta gane tana ɗauke da infection shine ƙaiƙayin gaba. A duk lokacin da kika ji gaban ki ya fara ƙaiƙayi, to kina da matsala ta infection. Sannan abu na gaba, fitar farin ruwa a gaba. Farin ruwa za ki gan shi mai kamar nono ko mai kamar koko. Muna nan za mu muku bayanai akan abin da ya shafi da farin ruwa. Abu na gaba shine gushewar sha'awa. Sha'awar ki ta ɗauke, baki da sha'awa kwata-kwata, baki da sha'awar ɗa namiji. Yadda namiji zai zo miki, baki da sha'awar shi. Abu na gaba shine jin zafi lokacin jima'i. A lokacin da ake saduwa da ke, zaki ji kamar ana watsa miki barkono a cikin gabanki ko kuma bayan an gama. Wannan ya nuna cewa lallai kina da infection a jikinki. Sannan riƙewar ƙugu, ƙugun ki ya riƙe ko baya ya kama ciwo ba gaira ba dalili, shi ma wannan alamu ne ɗaya daga cikin abin da yake haifar da cewa infection ya kama ki. Sannan akwai tusar gaba. Tusar gaba ita ma tana da alamun cewa kina da infection a jikinki. Sannan sai fitar ƙuraje ƙanana a gaba. Su ma fitar wannan ƙurajen yakan ce lallai kina da infection, infection ya kama ki. Sannan fitar ƙuraje wasu manya guda biyu masu kamar maruru gefen al'auran mace, wani ta wannan ɓangaren, wani ta wani ɓangaren. Wani suna nan da'ima, wasu kuma sukan tafi wasu su dawo, wasu kan tsatsage. To wannan ma infection ya kama ki. Sannan akwai bushewar gaba da ɗaukewar ni'ima gaba ɗaya. To wannan shi ma yana ɗaya daga cikin abin da infection ya kama ki. Waɗannan alamu daga kin ji su ko wasu daga cikinsu, to ki tabbatar kina da sanyi infection. Sai ki ƙoƙari ki haɗa maganin da za mu gaya miki yanzu, ki amfani da shi. Idan kuma ba ki iya haɗawa, kina iya tuntuɓar mu, mu haɗa miki, ki ba mu kuɗin. Abin da za ki nema shine, na sha faɗa, dai a maimaita. Na farko, za a samu namijin goro guda 5, sai a daddaka shi ɗanyen shi. Sai a samu tafarnuwa ƙwallon, ba sili ba, guda uku, ‘yan ƙananan ƙwallon sai a samu guda uku, ita ma a daddaka ta. Sai a samu citta ɗanya, a samu kamar guda huɗu, ita ma a daddaka ta. Sai a samu lemun tsami guda biyu. To ya za a haɗa?
Idan ka samu namijin goro ka daddaka shi, zan haɗa muku a aikacen Allah yadda ga masu saboda masu nacin tambayar da zan yi shi a haɗe a aikace ina yi kuma in nuna muku insha Allah. So a haɗe sai a daddaka namijin goro, a daddaka tafarnuwa, a daddaka citta, sai a sa sai a samu ruwa. Ga adadin ruwan, za a sa ruwa lita 2. In aka sa su sai a zuba su a cikin tukunya, sai a ɗebo ruwa lita 2 sai a zuba. Sai a ɗauko lemun tsamin guda biyu a yayyanka a matse shi a cikin wannan ruwan. Bacin an matse su guda biyu ƙanana, in an yanka an matse sai a jefa. Duk wanda aka matse sai a jefa, sai a tafasa. In an tafasa sai a tace. Ga lita 2 nan, wannan shine galan lita 2. Ruwan yadda za a adadin shi kenan. So idan an sa sai a tace, sai a zuba shi a cikin galan, sai ka aje kayanka. So kullum sai ka sha rabin kofi da safe in ka karya, rabin kofi da daddare in ka ci abinci. In za ka sha kana iya zuba zuma cokali ɗaya. Ki wannan, kai wannan, ko da yake wannan na mata ne, haɗin mata ne wannan. So ki jaraba shi ki gani. In kika jaraba, in ba ke mai rowa ba ce Allah ya yi ki ke marowaciya ce, to za ki ma tashar Tilawa TV godiya da sa albarka. Muna fatan za a gwada. Wannan lambar da muka ba da ita ce muka ce MTN ɗin za a riƙa kiranta daga ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma. Ita kuma wannan Zain ɗin za a kira ta tun daga ƙarfe 10 na safe har zuwa ƙarfe 9 na dare. Amma in ƙarin bayani kake so abin da ya shafi Tilawa TV, sai ka yi haƙuri ka kira MTN. Da kuma magani kake so wanda aka haɗa za ka siya, sai ka kira ita wannan Zain ɗin, za kuma a tura maka magani duk inda kake, an dai a wannan duniyar ne, in dai abin hawa na zuwa. Allah shi datar da mu. Kar a manta da subscribing da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi. Ma'assalam.